Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 11. Alhamdulillah, mun yi jarrabawa mun gama, kuma ina da yaƙinin ba zan samu matsala ba. Da mahaukacin karatu na yi. Duk kwaɗayina da son cin abinci na a lokacin exam ɗin nan, wani lokaci sau biyu nake cin abinci, kuma ba wani abincin kirki ba. Muna cikin hutu dab za a yi resuming school, ASUU ta fara yajin aiki. Kamar wasa aka yi yajin aikin sati 2, sati 2 ya ƙare aka sake shiga yajin aikin sai baba ya gani. Tun ina tsammanin dawowa har na fara jiran mata yassara kawai. Ana wannan zaman shirun ne na fara koyon cake a wajen Anty Rafi'a, ƙila nima cake ɗin zan fara tunda boko ya gagara. Ko in ce mu 'ya'yan talakawa boko ya gagare mu. A wannan zaman ne aka haɗa auren Asiya da wani abokin baffanmu Abubakar, ɗan kasuwa ne, yana da mata biyu, ita za ta je ta uku. I'm very sure Aunty Asiya ta amince da auren ne saboda maganar mutane. Mutumin idan bai yi 60 ba to saura ƙiris. Bikin dai an yi ne amma babu wani armashi. Aunty Asiya ta ce ba za ta yi event ba banda walima. Su kuma mama da Ummi da ya kamata su haɗa kai a yi komai har yanzu ba sa magana. Aka gama hidiman biki aka kai amarya gidan mijinta a can Kano. Muka sake zama a gida muna jiran tsammanin marabbuka amma shiru. Ranar kamar an tsikare ni, ina zaune ina latsa iPhone ɗina wani abu ya faɗo min. Kaka? Na'am, ta amsa min da ƙyar. Allah sarki, ta saka damuwa sosai a ranta, yanzu bata da wani energy kamar da, idan ana abu a gida ma ba kasafai take shiga ba. Kaka, ina da wani plan amma sai kin dage plan ɗin zai yiwu. Menene kuma filo? Kaka, plan ba filo ba. Ko dai kunnenki ya fara taɓuwa ne? Bana son shiririta Sahala, menene? Ba kina son zuwa Makka ba? To akwai yadda za a yi hakan ta faru. Kaka ta miƙe zaune da sauri jin maganar Makka. Kin ga Uncle Faruk yana da kuɗi, idan kika masa magana zai biya miki kujerar Makka. Amma wani hanzari ba gudu ba, idan su Alhaji suka ji labari ba za su bari ba. Eh haka ne, to ya za a yi? Ai ki dage musu ƙafar ki na ciwo kuma kina son ki canza asibiti. Likitocin Egypt da na Najeriya duk ba su iya aiki ba. Ke yanzu wajen Faruk za ki je ya nema miki likitoci masu kyau a Paris. Kina ga za su yadda? Za su yadda kaka, amma sai kin yi abu ɗaya. Kaka ta buɗe ido tana sauraro na. Duk rintsi ki ce musu da Sahala za ki je. Ki ce idan ba da ni ba kin fasa. Kai amma Sahala bokan ki yayi amfani. Ai muna zuwa can wajen Farukun sai mu ɗage sai ya kai ni Makka ko? I mana kaka, ni da ke sai mu lula Paris kawai. Step one shine kaka ta langwaɓe ta ƙuranta ciwonta, hakan kuwa aka yi da Alhaji ya shigo. Ta langwaɓe tana masa complain iri-iri, ya ce bari ya ɗau mota a kai ta asibiti, ta ce masa ita bata gane asibitin nan ba. Da ke dama ta kwana biyu ba a kai ta Egypt ba, sai ya ce zai yi wa Abba magana a fara shirin tafiyar ta Egypt. Step 2, kaka ta ƙeƙasa ƙasa ta ce Allamfur ta gaji da Egypt ɗin nan, duk yadda za a yi kawai a canza asibiti. Shekara da shekaru tana zuwa can amma sai dai ciwo ya lafa ya sake dawowa. Alhaji ya nace dai Egypt ɗin za a kai ta. Step 3, kaka ta fara emotional blackmail ɗinsu. Kun san dai yadda manyan mutane ba sa wasa da iyayensu. Abba ne ma ya firkicewa, Alhaji kam kamar ya so gane shirinmu, amma da likita ya yi confirming jinin kaka ya hau sosai ya ɗan saduda. Step 4, sun amince za su yi Faruku magana, idan ya amince sai Abba ya raka ta Paris. Kaka ta ce sam babu wanda zai raka ta sai Sahala. Alhaji ya ce ai ina zuwa makaranta. Kaka ta ce kusan wata 3 kenan ana yajin aiki, wa ya san yaushe za a dawo. Step 5, an yi meeting an ce Yusuf ko Suleiman ne za su raka ta. Suleiman yana law school an cire shi. Yusuf ya ba da uzuri saboda shi ma zai rubuta professional exams ɗinsa na zama cikakken medical lab scientist. Abdullahi ba shi da nutsuwa, Abbas da Abbas ba hankali ba. Sahala Sahalan dai, to ya za a yi? Duk abin da ake ciki na yi likimo kamar ban san komai ba har sai da aka gama kai ruwa rana aka ce an amince zan raka kaka jinya. Abba ne ya kai mu Abuja inda za a min passport da sauran documents na tafiya. Oh my goodness, Sahala za ta je Paris. Let me scream. Jama'a, zan je France, zan bar Najeriya. Zan je Paris, France. Hanifa har ɗaki ta biyo ni tana min kumfar baki, na mata ƙwalele na ce aga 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 waye zai fara shiga jirgi a cikin mu. Aka gama ƙananun maganganu, aka gama gulman, aka zuba mana ido. Na zama Sahala ikon Allah. Ban san ya aka ƙare da Uncle Faruk ba, amma tunda aka fara shirye-shiryen tafiyar mu na san cewa ya amince. To ya ma isa ya ce bai amince ba?
Ni kam tuni na bazama Sunday market, na siyo kayan sanyi da yawa. In Allah ya sa na bar Najeriya, to ni da dawowa sai na kammala karatuna. Anty Amarya da ta zo ta ga kayan ta yi ta yi min faɗa, wai sai ka ce mai shirin ƙaura. Ai ba haka ake ba. Ta shiga rage min kayan, zuciyata kamar za ta fashe. Ko dai ita ma tana baƙin ciki da tafiyata ne. Kai, amma Anty Rafi'a ba ta da mugun zuciya. Abuja aka kai mu ranar Monday. Ni ina tunanin ni ce zan yi jagoran tafiyar, kawai aka taka min birki wai Uncle Faruk na jiran mu a Abuja. Ba mu haɗu ba sai tafiyar da za mu yi da safe. Na gaishe shi ina ƙoƙarin yi masa godiyar iPhone, ya shige mota abinsa. Ina ga jifa aka min daga Gombe. Sai da muka zo airport na tuna cewa ashe na baro jakar da aka saka mana documents ɗinmu a gidan baffan mu Ɗahiru. Uncle Faruk, don Allah a tsaya, na yi mantuwa. Ba tare da ya juyo ba ya ce, menene? Bisa na manta a gidan baffa. La Sahala, ba an ce ki ba baffanki takardun ba idan muka iso? Mantawa na yi, kaka. Ya ɗau waya ya kira baffan mu ya gaya masa abin da ya faru. Muka tsaya kusan minti 10 kafin ya kira ya ce an gani, za a kawo. Juyowa ya kalle ni, muna haɗa ido na ji wani tsoron shi ya shige ni. Anya ban yi kuskuren biyo kaka ba? What if shi ma kaman Affan ne, gashi nan tsohon tuzuru da shi. Allah dai ya taimake mu. Da aka kawo jakar backpack ɗina aka samu document ɗin a ciki, don har na fara waswasin ko dai ba a ciki suke ba. Da ke mun ɓata lokaci, ko minti 10 ba mu yi ba aka fara kiran fasinjan jirgi da za mu shiga. Na riƙo hannun kaka muka fara bin shi a baya don tuni ya yi gaba ya bar mu. Yau dai zan shiga jirgi. Yau dai sai Paris. Ban ɗauka zaman jirgi akwai wahala ba. Na ɗauka kamar yadda nake gani a fim ne. Wato kowa zai zauna ana kallo ana cin abinci. Sai ka ji an yi landing. Probably irin awa 2 ko 3 ɗin nan. Gaskiya na zaunu. Ko dai dan ban taɓa zuwa wani waje mai nisa ba ne. Iyaka dogon tafiya ta Gombe to Abuja. Na yi bacci na tashi amma jirgi bai sauka ba. Kaka kam ko a jikinta. Ita ta riga da ta saba shiga jirgi. Lokacin da fitsari ya matse ni sosai sai na ɗaga hannu sama, kaka ta yi bacci. Wata flight attendant ta zo wajena, na ce mata zan yi fitsari, ta raka ni banɗaki. Ina shiga banɗaki sai amai, duk abin da na ci a cikin jirgin nan sai da na amayar da shi. Na gama aman na wanke fuska na na fito, ina takowa a hankali muka haɗa ido da shi. Littafi yake karantawa amma yana ganin na ya sauke littafin ya min tambaya da ido irin "Are you okay?" Na girgiza masa kai alamar babu komai. Na koma wajen zamana na zauna, har yanzu kaka bacci take, nima na gyara zama na miƙe ƙafafuwana na kwanta. Kusan awan mu 9 ko 10 a sararin samaniya kafin jirgin mu yayi landing. Zuwa lokacin na yi wani laushi gaba ɗaya, na ƙagu mu sauka. Har wani zazzaɓi nake ji, ga yunwa kamar hanjina za su tsinke. Na kasa cin komai a jirgin nan har muka isa. Mun isa Paris da dare, ina tunanin zan ga an zo an ɗauke mu da wani babban mota, amma da muka fito sai na ga Uncle Faruk ya tsaida mana taxi, aka shigar mana da kaya cikin boot muka fara tafiya. Ni da zuciyata ta fara raya min anya Uncle Faruk na da kuɗi kamar yadda muke hasashe? Ta yaya za a ce mun sauka a airport ba za a zo a ɗauke mu ba kamar yadda ake a littafi ko fim? Ko dai direban sa baya nan ne? Ina ta sake-sake har mai taxi ya tsaya a wani ƙaton gida. Daga ƙorafi sai na koma sake baki. Ina kallon mansion ɗin da aka kawo mu. Yanzu wannan gidanka kenan ko otal? Kaka ta riga ni furta wannan tambaya don abin da ke raina kenan. Kaka, gidana ne. Subhanallahi Faruk, shekara da shekaru kana zama a wannan ɗirmemen gida kai kaɗai? Gaskiya ba zai yiwu ba, idan na koma dole mu yi zama da iyayenka. Dole ne ka ajiye iyali. Shine a gaba muna biye da shi har muka isa ƙofar gidan ya buɗe mana ƙofa. Muna shiga wani ɗan corridor muka fara gani, sannan muka ƙarasa cikin wani makeken falo. Falon nan zai yi falon Alhaji biyu. Falon na haɗe da dining area. Daga ta jikin dining ɗin akwai staircase da zai kai ka sama. Komai na falon fari ne da ruwan toka. Curtains ɗin ash ne, kujerun kuma farare. Babu wani tarkace a falon don akwai enough space a wajen. Akwai paintings da yawa da aka saka a jikin bango. Wasu paintings ɗin na flowers ne ko na bishiyoyi, sai guda biyu wanda suka fi girma suka fi ɗaukan hankali. Ɗaya painting ɗin na wata tsohuwa ce ɗaure da zani wanda bai gama rufe mata ƙirjinta ba. Tana zaune a bakin wani bukka, idanunta cike da damuwa kamar za ta yi kuka. Zanen ya tsaya min a rai domin ya fito raɗau kamar hoto black and white ɗin nan. Zane na biyu na wani yaro ne da aka rufe baki ta baya. Yaron ya zaro ido kamar yana ihu aka rufe bakin. "You should go and rest." Na waigo a tsorace don ban san yana bayana ba.
Kai Uncle Faruk dogo ne, da na juyo sai da na ɗaga kaina kafin na kalle shi da kyau. Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan, kamar dai ba a son ransa muka zo Paris ba. To koma ya ne, ni kam na zo kenan, babu komawa. Uncle FK, wannan zanen yayi kyau. Na nuna masa zanen yaron. Yayi kyau? Ya faɗa a fusace. Yayi kyau, ya sake nanatawa kamar ya damu sosai da zanen. Uncle Faruk, ba zane ba ne? So kake in ce bai yi kyau ba? To bai yi kyau ba shikenan. Of course zane ne kawai. Ya juya ya bar wajen. Ku ji min fa, ba zane ba ne? Na sake juyawa na kalli zanen. Still zane ne amma ya fito kamar hoto. Sala, duba min jakar hannunki ki ciro min adaral bahur in shafa a ƙafana. Kaka kam tuni ta samu kujera ta zauna ta miƙe ƙafafunta. Kaka, ni fa ban ɗauko wani adaral bahur ba. Aboniki fa? Kaka, babu. Na samu na zauna nima ina miƙe ƙafafuwana akan kujera. Bacci nake ji, ga kuma uwa yunwa da yake ci na tun a cikin jirgi. Fitowa yayi daga wani ɗaki ya ce, Hajiya, ga ɗakin da za ku kwana. Ya kamata ku je ku huta. Ɗan nan, kana da adarul bahur ko aboniki? Ƙafafuna kamar za su karye. Ina kallon shi ya fara raba ido. Irin bai gane me take faɗa nan ba. Kaka, wa ya gaya miki akwai aboniki a nan? Nan fa Paris ne. Paris. To ƴar kinibibi. Shi Parish ɗin ya kai maka ne? Kaka, Paris ba Parish ba. Ikon Allah, to ni dai Faruk ka nemo min maganin zafi na shafa a ƙafata. Uncle FK, ni kam yunwa nake ji, hanjina za su tsinke idan ban ci abinci ba nan da minti 5. Ya kalle ni kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ina ga kicin ya wuce. Lokacin da ya dawo har na fara gyangyaɗi, biscuits ne da cornflakes da kuma tea ya haɗa mana. Ina ji yana faɗa kaka ta yi haƙuri, babu abinci a gidan kuma ba zai iya oda ba saboda dare yayi. To babu mace a gidan nan, ina za a samu abinci? Shi yasa kake ta tsayi babu jiki, tunda ba abincin matarka kake ci ba. Na sha tea ɗin sosai don zafin tea ɗin ya warware min hanji. Bayan mun gama ya nuna mana ɗakin muka wuce, tuni ya shiga mana da kayan mu ciki. Ɗakin babba ne haɗe da toilet ɗinsa. Banɗakin na wuce don na watsa ruwa, duk ƙazanta na ba zan iya bacci babu wanka ba don jikina ciwo yake min. Da zan samu man zafi ko kuma a min massage ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Allah na gani tsabar gajiya ko sallah ban ba. Ina ji kaka tana cewa in tashi in yi sallah kafin na kwanta, amma na share ta. Ban taɓa kwantawa a gado mai laushi haka ba. Da safe muryar kaka da wasu yara ya tashe ni. Bacci bai ishe ni ba, ga ciwon kai. Wai ma tukunna wasu yara ne waɗannan? Uncle Faruk ai bai taɓa aure ba. Faisal, look at her face, ƙaramin yaron ya faɗa yana taɓa ɗan uwansa. Kamar dai na so na gane fiskar yayan amma ban tuna a ina ba ne. Sai wani dariya suke min, ko me suka gani a fiskata oho. Kai, me kuke wa dariya? Ni fa na ɗauka da mun zo Paris babu wani hayaniya kuma, amma sai gashi daga tashin farko yaran nan sun sa ni a gaba suna min dariya. Kaka, wai su ɗin su waye? ‘Ya'yan Hasina ne. Anty Hasina ta zo ne? A'a, to ya aka yi suka zo? Ki tashi ki zo ki sallah. Ni miƙe tsaye ina turo baki. Lokacin da na idar da sallah, kaka da yaran sun fita daga ɗaki. Tun ina sallah dama wani ƙanshi ya shaƙe min hanci. Shine da kansa ke serving ɗinsu, yaran sanye da shirt sky blue da jeans dark blue. Ya saka black apron kamar wani chef. Ikon Allah, yanzu kai kake girki kullum? Ni Fatima na ga abu da yaran zamani. Faruk, Allah ya hore maka komai amma ba za ka ajiye iyali a gida ba? Na katse kaka ta hanyar gaishe shi. Ya ɗago ido yana kallo na dai yana zuba wa Faisal soyayyen ƙwai a plate ɗinsa. Ban san ya aka yi idanunsa suka min nauyi ba, na kau da kaina na zauna kusa da kaka. Tsohuwar nan tana kwasan abinci tana ƙorafi. Ban ɗauka Uncle Faruk yana da sauƙin kai haka ba, har yana iya yin girki da kansa, ko da yake tuzuru ne. Sai dai duk tarkacen da aka jera babu wanda ya ɗauki hankalina, saboda ni yanzu abinci mai nauyi nake so, ko ɗumamen tuwo ko kuma shinkafa da wake da miya. Su wani pancake, su wani ƙwai da toast duk kayan ƙwalami ne. Ni kuwa irin yunwar da nake ji ba iya riƙe min ciki za su yi ba. Uncle Faruk, babu ɗan shinkafa ne na ɗan dafa? Wannan kayan ƙwalaman ba zai riƙe ni ba. Wani irin kallo ya min, na yi saurin gutsuro pancake ɗin daga plate ɗin kaka na fara turawa baki da sauri. Ranar wanka dai ba a ɓoye cibi. Bayan mun gama karyawa yaran sun tafi makaranta, Uncle Faruk ya zaunar da mu yana faɗa mana tsare-tsaren gidansa. Daga gobe zai fara zuwa aiki, don haka ba za mu dinga ganin sa kullum ba. Akwai wata mata, ita ke zuwa ta gyara gida kullum sau ɗaya a rana, shi yake girki da kansa.
Kuma idan baya nan yakan yi odan abinci daga African ko kuma Indian restaurant, ko kuma ya siya wa yaran pizza idan suka buƙata. Yana kawo maganar zuwa asibiti ni da kaka muka kalli juna. Ya ci gaba da cewa ya riga ya yi wa kaka booking likita, ranar Juma'a ne appointment ɗinta, kafin nan ta huta sosai. Idan suna so su yi girki za su rubuta list, shi zai bayar a kawo musu. Ya ce idan babu wata matsala shi zai fita. Na yi wa kaka signal akan ta yi masa magana.